Ga mutane tsaye gaban Ubangiji, babu wanda yake sanye da riga, ba wanda yake sanye da wando, ba wanda yake sanye da takalma, ba mai hula, mutane ana tsaye tsirara. Jira fa muke yi, me Allah yake nufi da mu? Alhalin kasancewar kowane ɗan adam yana cikin a yau ba addini ya sha musu kai ba. Idan an zo aure ba su bincikawa shin mushriki ne ko Ahlus sunna ne na gari. Ga mutane tsaye gaban Ubangiji, babu wanda yake sanye da riga, ba wanda yake sanye da wando, ba wanda yake sanye da takalma, ba mai hula, mutane ana tsaye tsirara. Jira fa muke yi, me Allah yake nufi da mu? Alhalin kasancewar kowane ɗan adam yana cikin a yau ba addini ya sha musu kai ba. Idan an zo aure ba su bincikawa shin mushriki ne ko Ahlus sunna ne na gari.
Ko shakka Malam Umar Bara da ya bayani akan darajar sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Usman Yahuza ya yi bayani akan daraja ta ilimi. To a takaicen takaitawa zan yi bayani akan abin da ake kira fitintunnun zamani, fitintunnun da suka dabaibaye mu na wannan zamani, wanda ba tare da ɓata lokaci ba na so in yi bayani akan menene ake ce ma fitina, domin ta kasance mutane su san me ake ce ma fitina. To amma saboda lokaci sai ni ga bari in rabu da littattafan kamus ɗin da zanzanuwa waɗanda suka yi bayani akan fitina. Sai mu hara da wani hadisi wanda yake a Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa, shine hadisi na 1878 da kuma hadisi na 2467, wanda Usama sahabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake karantar da muwa cewa inni ara fitina taqa'u khilala buyutakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ganin fitintinu ga su suna sauka a saman gidajenku suna zuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da wannan, wanda kun ga wannan this is the one formula ce daga cikin formulolin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bamu akan fitina ta ɗaya. Ta biyu kuma shi ma Imam Bukhari ya zo da shi a Sahih, hadisi na 596, kuma yana littafin Alfitnatu Bainas Sahaba na Muhammad Hassan a shafi na 42. Daga shi ma Usama bin Zaid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na karantar da mu cewa ban bar wata fitina a bayana ba wadda take tafe face fitinar da ke akan maza, jarabar da za a samu su akan mata. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan damiri ya yi magana akan saukar fitina ko a cikin gidaje wadda ke faruwa a yau. Daga baya kuma ya tuya bara fitinar kasancewa za ta kasance kuma akan mata, akan maza a kiyama. To a gaba kuma sai Allah maɗaukin sarki ya kawo mana wata aya wadda take cikin Suratul Tauba, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun, zuwa wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu wa idza ma unzilat suratun nazara ba'duhum ila ba'd hal yarakum min ahad thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun, zuwa dai laqad ja'akum. Kun ga Allah na magana akan cewa ba ku gani ba shi Allah na sakan muku da fitintunu shekara so ɗaya ko so biyu. To kun ga wannan babu ko shakka fitina wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi gaskiya ce. To ana anan sai muka samu wani hadisi wanda Imamu Ahmad, Imamu Sunna wal Jama'a, as-Sabir fil Mihna, ya zo da shi a cikin Al-Musnad a mujalladi na huɗu a hadisi na 407. Bugu da ƙari Imamu Abi Dawud ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 4259. Yana kuma Sunan na Ibn Majah, shine hadisi na 3961. Kai ba ma nan ba, yana as-Silsila as-Sahiha, hadisi na 1682. Wannan hadisi Abu Musa al-Ash'ari, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya ruwaito shi.
Ya ce annabi na cewa inna baina yaday sa'ati fitan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gabanin tashi alƙiyama akwai wasu fitintinu waɗanda za su dinga saukowa suna faɗo ma mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kira laili mazlum. Annabi ya ce kamar duhun dare za a samu mutum mumini baligi mai hankali ya kwana yana mumini, wallahi ko da aka mareta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kahiri. Kuma a samu wani ya kwana yana mumini, ko da aka wayuwar gari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kasance yana kahiri, kamar yadda muke gani a yau. Bugu da ƙari muka samu wani hadisi shi ma a takaitin takaitawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'asul kufuri min hahuna. Annabi ya ce dukkanin wani ta'addanci da wani kafirci zai taso daga wannan yanki na Masharik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama ishara da wannan, wanda Malam Umar ya kawo wani hadisi wanda ni so in kawo, to amma saboda kasancewar lokaci zan takaita, ba sai na kawo hadisin ba, wanda Umar Al-Faruq yake tambayar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam dangane daga fitina. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu wanda ake kira Huzaifa. Huzaifa ya ce ai fitina ita ce kaza, ita ce kaza. Sai Alfaruk ya ce mai, ba shi nake tambayar ka ba, ina son in tambaye ka akan ka bani labari akan fitinar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Umar Alfaruk ka tambaye wannan. Huzaifa bin Yaman ya ce ai kai ya kai Alfaruk, wannan fitina baka cikinta, domin tsakaninka da ita akwai wata ƙofa wadda aka kullalla. Sai Umar ya ce to ga tambaya, shin ƙofar za a karya ta ne ko kuma za a buɗe ta? Na ku dai fiqhin Umar. Sai ya ce wallahi za a karya ta. Wanda ko haka aka yi, gashi an karya ƙofar, wanda in muka duba da zamanin Umar Al-Faruq aka kashe shi, aka zo zamanin Usman bin Affan aka kashe shi, har bala'in yau ya kawo muna a yau. To amma suna ganin cewa abin da ya kamata a ce an taru an yi an dabaibaye waɗannan fitintunun da suke damun mu shine yawan ƙarfin a samu matasa su shiga ayyukan sojoji. Wasu suka ce a'a, a samu matasa su dinga karatun ilimi na kimiyya. Wasu suka ce a'a, a taru a haɗu a zama ɗariƙa ɗaya, a koma cikin masallaci a yi ta zikiri ana bauta Allah, wallahi shine zai kawo da kai daga waɗannan fitintunun. Wasu suka ce a'a, abinda za a yi a rage ma duniya yawa, a kashe mutane kusan biliyan 8, ya za a meshe su zama 'yan kaɗan saboda a samu sauƙi, duniya ta rage cunkoson da take ciki da tashin hankali. Suka zo suka kama aiko muna cututtuka daban-daban, waɗanda kun san waɗannan cututtuka ba sai na haɗi ba. Daga cikin cututtuka, cuta ta farko wadda ta zama muna fitina gare mu, muka santa a zamaninmu, muka ganta ra'ayul aini, ita ce cutar coronavirus, ko ba haka ba? Wadda mun san cewa virus is not living organism. Virus ba halitta ce ba daga cikin halittu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, ko ba haka ba? Amma bacteria ita mun san cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ya halicce ta. Amma cutar coronavirus mun san cewa an yi haɗe-haɗen acid ne, DNA ne kawai, deoxyribonucleic acid aka haɗa muna, aka saka muna cututtuka suna ta kashe mu, ko ba haka ba? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi irin waɗannan bala'uka da za su dinga taho muna, suna taho muna, suna zubo muna, kamar yadda bala'i yake sauko muna a cikin yankunanmu da muke gani a yau. Can tashi hankali, can bala'i, nan tashi hankali, can bala'i. To babu isasshen lokaci. Akwai hadisin da ni guzuri da shiya, wanda ga yanan a cikin littafin Sunan na Abi Dawud, wanda Imam Abi Dawud ya zo mana da hadisi a cikin littafinsa, yake cewa annabi na cewa yushakul umamu an tada alaikum kama tada al'akalati ala qas'atiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata al'umma ta kusa tahowa wadda za ta afko muku tana kashinku, wallahi tamkar yadda ruwa suke ɗauko ƙarafuna da sauran abubuwa. Yanzu ku, for example, Idan ka je kana kallon gota ana ruwan sama, za ga gota tana jawo ƙarahuna ko ta jawo buloluwa, ta jawo duk wani nau'i wanda bai da kyau, za ta dinga jawo shi, kuma ruwa kawai su jawo ƙarfe, su jawo leda, su jawo littafi da sauransu. To Annabi ya ce za a afko muku irin haka. Wani sahabi na gehe ta gashe mai, ya yi mamaki irin zamanin su. Annabi ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam liƙin natina Annabi, saboda zaman mu ƴan kaɗan ne za a ci mu da yaƙi a yi mana haka? Annabi ya ce a'a, ba haka ba ne. A wannan lokacin wallahi ku ne mafi yawa, amma Allah zai sa makahirai rashin jin tsoronku, ko ba haka ba? Ku kuma ya sa muku tsoronsu, ya sa muku alwahanu. Sahabi ya ce ya Rasulullah, wa mal wahanu? Annabi, me ake ce ma wahanu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙin mutuwa da kuma bala'in son duniya wanda muke fama da shi a yau. Menene ƙin mutuwa? Wanda in ka auna gaba ɗaya majoritin mu dukkan mu ba mu son mutuwa. Kun fahimci wannan? Wanda amma sahabba Annabi Muhammad ba haka suke ba. A takaicen takaitawa, akwai sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya ce wane ne zai iya tashi, ga takarda na rubuta ta, ya je ya kai ta a wurin sarki, ina ganin in ban mance ba Kaisar ko Kisra, wane ne zai kai ta can? Wanda zamanin ba a yi wani mummunan sarki irin sarki Kaisar ba, wanda shine ke kashe mutane, ga ƙarfin sojoji, ga sahabbai ba su da yawa. Annabi ya ce duk wanda ya kai wannan takardar, wallahi tallahi na bashi aljanna. Sahabi ya duba ya kalli Annabi ya ce ya Rasulullahi, zan je. Annabi ya ce gata. Ya ɗauki takardar ya kama hayya ya ratsa ya je har Baitul Maqdis, wannan masallacin, domin ya je ya kai wannan takardar wadda an ka basuwa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Saboda babu tsoron mutuwa gare. Kuma sai gashi wannan sahabin ya je ya kai takardar ya dawo. Saboda mi? Saboda bai tsoron mutuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, hadisi na Az-Zuhud na Imamu Ahmad bin Hanbali, Annabi ya ce sayakunu nash'an min ummati, ya ce za a dinga haihuwa wasu samari daga cikin al'ummata. Annabi ya ce yulanna fin na'im, ana haihuwarsu cikin ni'ima, wa yagazuna bihi, suna kalaci da ni'imar, himmatuhun alwanu ta'am wa alwanu thiyab. Annabi ya ce himma wa'annan al'umma kawai shine su ci mai daɗi, su sha mai daɗi, su canza sutura, su sa gizna, su riƙa iPhone da sauran rayukan duniya. Wace al'umma ce wannan? Babu ko shakka mu ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba karantar da wani hadisi wanda yake faɗin silfanu min ummati ahlin nar falam arahum. Annabi ya ce akwai wasu nau'i na wasu mutane da wasu mata cikin al'ummata waɗanda ban taɓa ganin su ba. Za ku gan su nisa'un daga sunan kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhun da ka asbilatul buhus, ko kawunan su kamar tozon raƙumi. Alhafiz Ahmad bin Hali Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari a mujalladi na farko a shahi na 153 ya ce ai ba ko waɗanda mata na Annabi ke nufi ba, face waɗannan matan waɗanda kasratul huququ min al-aulad, waɗanda suke yawan kwantata ma iyayensu, wanda su ne muke ƴan uwa musulmi a wannan zamani. Wani hadisi wanda yake da matuƙar ban tsoro, wanda yake girgiza al'umma da girgiza rayukan mutane, wanda yake Sahihu Targhib, hadisi na 2379, yana Sunan na Imam Tirmizi, hadisi na 2212, yana Silsila as-Sahiha, hadisi na 393, daga Imran bin Hussein, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imran yake cewa iza zahabatil qayyan, idan mata mawaka suka bayyana, wal ma'azib, da kaya nau'i nau'i na kiɗe-kiɗe daban-daban, wa shurbatil khamr, da shan giya yayi yawa a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku jira kiyama, ko shakka babu. Wanda wannan this is the formula. Wa'annan kawai sun ishe mu su kasance mu da formula, ba sai Dujjal ya zo ba. Na farko zaharatul qayyan, ƴan mata mawaka ga sunan muna gani ƙasashe ko suna fitowa suna rubuta inna fatahna ga jikinsu, suna rubuta ma Paul Hall inna ɗaina kalkautsar, suna rawa, suna takin Qur'ani, suna shan giya. Wa'annan mun gansu ko shakka babu. Bugu da ƙari kuma akwai kayan kiɗe-kiɗe wanda ga studio nan ta yi yawa, da naira ka 2000 suka yi waƙa, kowa waƙa ya zo yana ta yi.
Waƙoƙi ga sunan sun yawa, suna alfahari. Ga Ƙur'ani can ba a hadda, ga Sahihul Bukhari na an bashi, Alfiya ta Imam al-Iraqi an hita batunta, ta Imam Suyuti an batta, littafin Misbahu Rawi an ce yayi wahala, Iziya an ce kashe-kashen rabon garo ya gagari mutane. To ballantana tafsirin Qur'ani, ballantana ilimin nahau, ballantana ilmomi nau'i daban-daban, ballantana karatuttuka. Kowa ya ce kuma duniya yake so, an rabu da lahira da kuma shan giya. Yau maye ya zama abin farin ciki, abin murna. Idan za a yi graduation na makaranta a jami'a, kuɗin da za a yi shaye-shaye su ake fara tarawa. Idan mutum za a masa aiki, a yi masa gina, kuɗin shaye-shaye za a yi wata 3 ana tare su. Da ma siminti an ka ba su, an ka ce an ka so ya hima, a tara a zo a sha. Ga kamfanonin giya nan, ga nau'i nau'i nan na shaye-shaye, zuhurul fasad, bala'i yayi yawa birni da ƙauye, babu ta inda za ka sa kanka. Wallahi babu abin da zai gyara mu face mu mun tsaya mun tsarkakar da kanmu, mun gyara kawunan mu. Wani bai da aiki sai bala'i auren mata yana saki, ya koma bi dan mata kamar bunsuru. In ya kun san bunsuru, in ya hito ba wai abinci hito bida ba, mace hito bida. Da ya kama hanya yana ta ya hango ta ga shaurin motar can, to da ya ji kukan wata, bai kallon kira, bai kallon sura, wallahi zai juya ɗaya wurinta da gudu. To mutane mun kasance matasa yanzu zukatanmu sun bushe da bala'in son mata. Wani kuma mugun aure saki, ya auri wannan ya saki wannan, yau yana kotu, gobe yana ina. La haula wala quwwata illa billah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alama kiyama ta zo, wa'annan bala'uka za su abu, wasu kuma za su riƙe noma, ko yaushe suna gona, ba su hidda zakka, ana sallah ba su damu ba, ana hayya ala sala suna ai mu ma noma muke yi domin mu ci da mutane, lada ce. Wallahi baka da lada, wuta kai. Bugu da ƙari, wani kuma in kasuwa ana kiran sallah bai, wani bai zuwa makaranta. Kowa himmatuhun alwanu ta'am wa alwanu thiyab. To kuma abin da muke nema ya gagara, babu kuɗin ga Allah ya dace hanya ya tare ta, kuɗi ba su shigowa, aiki bai samuwa, mata sun yi yawa, ana son aure, ga sunan matasa, ga nan muna bala'in son mai aure, ko ƙarya ne kai? Amma babu hali, ba mu da halin yin aure. Gashi kuma bala'i na ta gamewa, kiyama na ta zuwa, su Bello Turji sun tare ƙofa. Ga yanan kowane sauri kace maku shirya ku te Zamfara aiki, ko ne ce wallahi bai zuwa, Turji ya tare hanya. Saboda mi? Mutum ƙwaya ɗaya wallahi bai kai Fir'auna ba, da ya ce wa qala Fir'auna daruni aqtul Musa wal yad'u rabba. Ku ci Musa ya kira Allah ya zo mai yaƙi da shi ya. To amma mutum is only one person, mutum guda ya tare ƙauyuka da birnuka, yana ta ta'addanci, yana ta'asa. Allah maɗaukakin sarki mugu ya samu da wahanu da bala'in tsoron mutuwa, da nan zuwa Zamfara ka kira wani ka ce ku buki, wallahi bai zuwa. Bala'i yayi yawa, aure ya gagari matasa, ko ba haka ba? Ci gaba ba iya gina gidaje, buhun siminti ya yi tsada, abinci wanda za ka ci ma ka ci kai rata ga ta gagare ka. Kuma kila ga kai nan gaba kaɗan Allah ya samu yi kuɗi, yaushe za kuɗi? Wallahi Dujjal babu lokaci. Ga hadisan Dujjal nan duk karatu na zo da shi ya, amma saboda babu lokaci sai wata muhadara ta gaba. Kun fahimci wannan? Bala'uka ga sunan sun bajo muna, sun zubo muna ta ko'ina, wanda ga 'yan ta'adda na in wa'annan kakkuce wai in wannan ya mutu wani tahuwa zai yi. Wallahi billahi tallahi wasu na san su ma suna shirya suka yi ta'addanci, za su bullo kai su ma. Haka Annabi ya ce fitina bayan fitina, mu da mun gani yanzu dan ba a zuwa aiki hajji, ko ba haka ba? Don haka ina kira ga mutane, musamman matasa, wanga advising na ga matasa da samari, ban waɗi magana gaba wallahi cikin raina saboda raddi ga wani ko saboda cin zarafin wani, amma abin da mutane suke yi gaskiya guda ce, sai mun haɗe ta. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum. Wa kullu insanu alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Akwai wata guda. Wa yaqulu ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ga ayoyi na cikin Qur'ani da yawa.
Amma mu gurin mu kasance waɗanda za a ce ma udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun wa antum fiha khalidun wa tilka al-jannati allati uristumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Ba mu son mu zama innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Suna wanadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Ba mu son mu kasance haka nan. Muna son mu kasance cikin 'yan aljanna waɗanda za a kai aljanna ba tare da hisabi ba. Don haka ɓoye ilimi. Malam Umar Barari ya yi bayani akan darajar sahabbai, bai ji tsoron komi ba. Sahabban Annabi babu irinsu. Kun fahimci wannan? Kuma har gobe muna nan akan duk sahabban Annabi Muhammad adillai ne, 'yan aljanna ne. Da akwai Qur'ani sai na ɗaga in ce na rantse da Allah Mu'awiya ɗan aljanna na, ko shakka babu. Mu dukkan sahabbai udulun na, ko ba haka ba? Malam Usman ya magana akan ilimi, sai dai ka mutu sai an yi magana. Ilimi, shahidallahu annahu la ilaha illa wal mala'ika wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi. Zaka ko ka ƙi ko ka so, wallahi malaman nan da suka karantar da ilimi dare da rana, kana ɓacin su, kana su Malam Nura Hausare, su Malam Bashar, su Malam Bawa, kana zagi, wallahi sai an karantar da sunna. Bugu da ƙari kuma ilimi sai an jaddadar da shiya, in ka ƙi in ka so. To babbar shawara ga ɗaliban ilimi su hanzarta. Abinda muke roƙo gare ku uwa musulmi, wa'yan bala'ukan sun ka taso muna, wa'anda ke cikin bala'ukan, wallahi Allah ya ƙaddaro. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Duk wanda Allah ya so yake shirye da shiya, wanda ya ɓata kuma ya za a kasance? Allah maɗaukin sarki, ka karanta wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, ya ce id qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati, ya ce inni akhafu an yamassaka azaban min arrahman fatakunu lish-shaytani waliya. A ƙarshe mi ya ce? Qala aragibu anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi, zuwa dai ƙarshe. To ku diba ɗa da mahaifi, duk da wasu sun ce ba mahaifinsa ba ne. To abin da nake so ga 'yan uwa musulmi su ƙudurta ga zukatansu, waɗanda ke cikin jarabawa bala'i suka tsinci kansu cikin ta'addanci, ba wallahi ba su suka sa kansu ba, Allah ne ya kaddaro. Menene magani? Abinda an magani, kai da baka ciki ya shek, sai ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah, ya Allah kada ka sani in zamo cikin ta'adda, na farko. Na biyu kuma ka roƙi Allah waɗanda ke ciki, ya Ubangiji ka fitar da su saboda ba dubara su ta ba. Idan kuma Allah ka riga ka kaddara cewa jahannama ita ce wurin zaman su, ya Ubangiji kai muna maganin su, babu yadda za mu iya. Kun fahimci wannan? Amma masu fitowa cikin social media, matasa da malamai da kowa, suna dibin mai alfarma sarkin musulmi ko wani mai anguwar su ko gwamna, kowa suna suka, Allah ya tsine ma albarka. Baki kan dune ko shakka babu, in ka tsine mana albarka za ta tsinu, watakila kana iya kana haɗi kuma ta tsinu. Kun fahimci wannan? Ka kira kana wai ku da adda a ce irin sarkin musulmi bai komi ba, ku da adda irin gwamna wane ya kasa komi. Billahi lazi, wanga bala'i Ubangiji madaukakin sarki irada kauniya, Allah ya riga ya kaddara ga yadda yake so a yi, haka za a yi. Wallahi babu wanda ya isa, akwai wanda ya isa ya canza? Babu wanda ya isa ya canza. Don haka ɗalibai ilimi da malamai sai mu yi ƙoƙari mu kama yi shugabannin mu addu'a da malamanmu, a yi ta haƙuri, wannan bala'i Allah maɗaukakin sarki ka rage mu da shiya. Bayan nan kuma ana nuna min lokaci, lokaci ya riga ya yi. Akwai wani littafi da daɗe yana rubutawa, wanda saboda son rubuta littafin hatta ƙawata na yi, na je Kano wurin Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda za an kulle shi ko, na rubuta littafin akan aƙidar 'yan kogo tare da kuma ra'ayin malaman Sokoto. Na kai Malam Nura Hausare, na kai malaman mu da yawa sun diba littafin. Littafin na rubuta shi da Hausa, kuma ana rubuta shi da Larabci. Kun fahimci wannan? Saboda ɗaliban ilimi, yaren da cikin gida duk a raba musu a ba su. Da Hausa ne duk hadisin da ya kawo, sai an kawo hadisin, an yi bayani ne da yake a kimiyyance, an yi bayani ne da yake a musulunce. Kun fahimci wannan? Wata rana insha Allah za ku koma jin wannan kira daga malam cewa za a kaddamar da littafin insha Allah. In Allah madaukin sarki ya kai mu, duk abin da Allah kaddara a yi za a yi, wanda bai kaddara ba kuma ba za a yi ba. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladati. Kuskure kuma Allah ka gafarta mana.
Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dinakum. Hakika wannan ilimi addini ne, da hakan ga wajibi ne ku tsaya ku yi nazari, ka duba haka ga wa ya kamata ka nemi ilimi, ga wa ya kamata ka nemi ilimi. Shi yasa mai ta'alimi yake cewa idan ka zo neman ilimi, kada ka fara sa littafi gaban malami sai ka kama zuwa kana sauraron yadda karatun shi shike. Sai ka ci gaba da zuwa, ka ɗauki tsawon lokaci kana zuwa ɗai kana sauraron yadda karatun wannan malami shike. Sai idan ka ji nutsuwa, ka ji lalle karatun wannan malamin yayi daidai, yayi daidai da irin yadda kai kake buƙata, da irin tsoron Allah shi, ka karanci irin rayuwar malamin, so a lokacin za ka fara sa karatu. Ba a son sai ka je ka sa karatu wurin wanga malami ka tsere, ka sa wurin wanga malami ka tsere. A'a, ana buƙatar kafin ka sa ka tsaya ka yi nazari mai kyau. Abu na biyu, an ya tawadu'a li mu'allimihi. Ana buƙatar mutum shi zanka yin tawadu'i ga malamin da ke neman ilimi gare shi. Yace faqad rakiba Zaid ibn Thabit fa akhadha ibn Abbas bi rikabihi fa qala tanaha ibn ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Zaid dan Sabit ya zo zai hau abin hawa, sai Abdullahi dan Abbas ya zo ya riƙa mai abin hawa, zai taka ƙafa ta ya hau, sai ya riƙa mai wannan likafa, sai yake cewa ƙaraba ya ibn ammi Rasulillah, ya kai dan dan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Abbas kenan. Fa qala, ya ce haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina. Wannan shi a abin da an ka umarce mu zan kai ga malaman mu, mu zan ka girmama su, muna nuna suna da girma da kima. Fa qala Zaid, sai Zaid yake cewa arini yadak, gwada min hannunka. Fa akhrajaha fa qabbalaha, sai shi kuma Zaid bin Sabit ya sumbanci hannun Abdullahi dan Abbas. Wa qala hakaza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma haka aka koyar da mu, mu zanka aikatawa ga iyalan gidan manzon Allah mu sallallahu alaihi wasallama. Abu na gaba, an yasbira ala jafwatin tasduru an shaykhihi. Mutum shi yi ƙoƙari, shi yi haƙuri ga duk wani abu da zai tuzgo mai na rashin jin daɗi ɓangaren malaminsa, aw su'i khuluqihi, ko kuma wata mummunar ɗabi'a ta malaminsa. Wala yasudduhu zalika an mulazamatihi, kada wannan ya kange shi daga galmalzintan malam ya fa'idantu da shi. Kamar da na ji labari an ce cikin magabata akwai malamin da shi idan zai baku karatu, duk wanda kusa gare shi sai ya tiƙa tai. In kana kusa gare za a ba da karatu, zai jawo ka ya baka ɗin, sannan ce haddasa na fulanun, ya ƙara baka ɗin, haddasa na fulan, ya baka ɗin, haddasa na fulan. Kuma in ka kuskura ka tashi nan babu hadisi, ba a ba da hadisi nan, malam sarauta ya kaji kawai, duk wanda kusa gare zai sha kashi. Da haka ga in Allah ya kaddare malamin ka yana ba da kashi sosai, kuma ka tsaya kusa ga lokacin za a ba da hadisan, kana kusa, sai ka daure haka nan dan ka haramta ma ƴan uwanka ɗalibai samun wannan fa'ida. Shine ausu'i khuluqi, ko kuma mummunar ɗabi'a ce. Akwai malamai da waɗanda suke da kaushi da tsanani sosai. Al-imamun Nasa'i rahimahullah, wanda kuke gani ana cewa rawahun Nasa'i, akwai ruwayar da yayi daga malamin suna kace ma Haris bin Miskin. In kana katun wato sunan na al-imamun Nasa'i, ni zai kawo ruwaya ga Haris bin Miskin, abin da ke cewa qira'atan alaihi wa ana asma'u wal lafzu lahu. Ba wai da ya amso riwaya daga shi Haris bin Miskin ba, a'a, sai dai ce qira'atan alaihi, ana karanta mu shi Haris bin Miskin, wa ana asma'u, ina saurare ni ko, wal lafzu lahu, amma dai lafazin nashi na. Yana basuwa karatu yana saurare, saboda an ce amma mun Nasa'i lokacin zai je makaranta Haris bin Miskin, sai ya ɗo wanka. Dama al-Imam Nasa'i dan manya ne, akwai kuɗi, ya dire sai ya yi shiga irin ta manya. Da ya je makaranta sai malam ya ce kai, ni ban yi ga ɗalibi ba, hita ka ban makaranta ta, saboda ya ga ya shiga irin ta ɗiyan sarakuna, shi ya ya kore shi daga makaranta. Shi kuma ga tsananin son karatu, to yadda shi kai idan malam ya zauna kusa ga tagagga, sai ya koma bayan tagan malam ya zauna, ana ba da karatu yana saurare. Da hakan in ya tashi, saboda amana ta ilimi, bai cewa an Haris bin Miskin, sai dai ya ce mai wa haddasani Haris bin Miskinin qira'atan alaihi wa ana asma'u wal lafzu lahu.
Kaga saboda tsananin son karatu, malamin shi ya mai walakanci, amma bai yi zuciya da karatu ba. Ladubban suna da yawa. Sura minti na nawa? Sura mintuna na lokaci yayi. To, abu na ƙarshe ɓangaren abin da shafi ladubban guda 10 ne, na karanta kwara biyar, sai a je a nemo saura. Gabata ta ƙarshe, dama na ce zai magana akan irin ƙalubale da karatu shike fuskanta. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, muwa kan mu adalci, karatun addini ya kusa mutuwa. Me nake nufi da ya kusa mutuwa? Irin wanga lokacin an sawo karatun addini gaba ta kowane ɓangare. Na ɗaya dai, ana yaƙan mu, gazwatul fikiri, ana yaƙa hankalinmu. Ta ya aka yaƙi hankalinmu? Ku tsaya ku saurara ku jiya. Tun daga grassroots, tun lokacin da mutum na ƙarami ake ɗebe mai sha'awa ta karatun ilimin addinin musulunci. Idan na faɗi wannan dalili za ku yarda da ni. Yaro tun yana ɗan ƙarami, ko da ya tashi tun da safe, mama ta dafa mai indomi. Bayan ta dafa mai indomi, uniform inai ta tashi tun 4 na dare ta goge su, an wanke mai safatai, sannan an yi mai shayi mai kabri, mai kabri malam wa, an yi mai shayi mai kabri, ga ainihin ɗan dahohen kwai ne an aza mai saman indomi. Yana tashi tun da su asuba, mama ta riga ta aza ruwan zahi, ta yi sauri ta mai wanka. In ta mai wanka, ta ɗauko uniform ine cikin akwatin shi, a buɗe suna ƙamshi da turare, a saka mai, a sa mai socks, a shace mai kanshi. Bayan shace mai kanshi, a ɗebo wani part na indomi a bashi ya ci, a bashi ruwan shayi ya kurɓa ya sha. 7 daidai na bugawa, a riƙo shi ana ƙwambo, za a hito da shi a kai shi nursery school. Ɗaya a kai shi, dama ana kai shi bakin makaranta, sister su tana nan, wadda ake ce ma sister wai mai karantar da su English, da ɗan guntun skirt ɗinta da T-shirt ɗinta, kanta sake, ta ya fakin in gashi. Ta ce, "Hello, hi my son." Sai a bata shi, sai ta shige da shi cikin makaranta, ta karantar da shi a rest of pension tun da sahi. In ya dawo makaranta da maraice, lokacin da ya kamata a shigo da shi islamiyya, ya riga dawo daga makarantar boko ya gaji. Uniform ine na islamiyya, yan islamiyya ka zuwa, bai ma san inda suke ba. Mama ta ba wai kamin ya dawo an goge mai uniform islamiyya ba, ba amma san inda suke ba. Lokacin ne yaro zai ta biɗo tuwahi ne na islamiyya, suna can ƙarƙashin gado. Tun da ya dawo da makarantar maraice jiya, rigar tana ƙarƙashin gado, wando ne yana can ƙarƙashin tirisita in gidansu. Sai ya duka ci haka ya jawo shi, ya yi ƙura biɗe biɗe. Mama shi, "Yi sauri ka kakkaɓe ka sa haka nan ka wuce makaranta, ka kai latti." Sai ya kakkaɓe wando ne ya sa. Kila ma akwai wani ɗan tarman da shi ya ƙara cizo ne, yana jin damuwa. Sannan shi kama hanya ya zo makarantar islamiyya. Ko da ka zuwa makarantar islamiyya, kila a yashin sa'ar nan ni ka taron latti. Na yi mai bulala biyu na latti. Ya shiga, kaga gidansu an ɓato mai rai. Sannan mu kuma ya ɓata mana rai tunda da lokacin da mun ka ce a shigo makaranta bai shigo ba, ya shigo latti. Ko da aka shiga ya riga ya gaji, ana cikin karatu kawai sai ga yaro ɗaya ya fara bacci. Ya gaji kwata-kwata, bai da sha'awa na karatun addini. Me yasa ya samu wannan rashin sha'awa na karatun addini? Da a ce da ya dawo kuma an sake shirya shi, an yi mai irin yadda an kai mai da za a kai shi nursery school ɗazu da safe, tsakanin ku da Allah zai ga kima addini ko ba zai ga kima addini ba? Yanzu nan wurin psychologically wannan yaron me aka nuna mai yadda kima? Boko ko ilimin addini? Da hakan ga ku ba wai cewa wai Yahuda sun kashe boko. Wallahi muna a Yahuda na kashe muna a wa'in na kashe addinin mu. Kullum an ka tashi aka mu tsine mu Yahudu albarka, ana cewa Yahudawa sun ci amanan mu, sun ci amanan mu, sun kashe mana addini. Wallahi ku na kashe abinku. Kima duk in me yasa suka cewa respect yourself before somebody respect you? Ku ba ku nuna abin da kuke da shi na da kima ba, ba ku nuna abin da kuke da shi yana da kima ba. Don Allah wa kuke jira zai nuna muku abin da kuke da shi na da kima? Wa kuke jira? Wai yanzu wayan gama wani wayan ga shi yaron wa cikin shi wai shi ma ai yaron kwarewa wanda ka zuwa islamiyya. To akwai wanda shi in ya dawo da makarantar bokon, saboda baba ne ya sha ta yi ciki, an ɗauko wanda zai mai lesson in makarantar boko, an ɗauko wanda zai mai lesson in makarantar boko. Lokacin nan ƙarfe 4 mai lesson insu ya zo, Za a sake zaunar da shi a mai lesson makarantar boko. Bayan an mai lesson makarantar boko, in dare ya yi za a kunna mai Arewa 24, ya ɓata dare ne yana kallon Arewa 24. Don Allah, wanga yaro za a yi bai zama Bayahude ba? Ku waɗa min, duk sharuɗan zama Bayahude ya tara su ko bai tara su ba? Irin wanganan ya je ya yi digiri, ya za a yi shiga kima addini? Iri ne na ma da zarar ya ga mutum na harka ta addini sai ya kama gani wani irin local kwata-kwata, saboda shi ko da tashi gaba ɗaya shi an taya da shi bature. Eh, baƙar fata na, amma gaba ɗaya bature ya tashi. Da hakan ga in ya ga malamai makarantar allo ana karatu, sai ya kama ganin su, kai, just, they are not serious, they are just wasting their time, wallahi, yeah. Kawai shi kenan. In yarinya ta cikin anguwarsu, in ma ta ga dattijo anguwa, ba ta ganin kima ta, saboda ko da ta tashi ita an nursery school ta riga an sake ta, ta dire. Akwai wanda da yana zuwa makaranta, da zarar ya ƙara sakanni in dire, shi kenan an sake shi ya dire, bai ƙara leƙawa makarantarsu. Zauren da yake karatu ya riga ya yahi, komai ya tsaya. Da hakan ga ba ƙaramin ƙalubale ilimin addinin musulunci shike fuskanta ba. Allah maɗaukakin sarki shi ba mu ikon kiyayewa. Allah ka ba mu ikon jurewa ga neman wannan ilimin namu na addinin musulunci, ya Allah. Allah, waɗanda duk suke da makirci wurin ƙoƙarin cewa sun juyar da ilimin addinin musulunci, ya Allah maɗaukakin sarki, kai mana maganin su. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Lokaci ya riga ya tafi, abin da na faɗa daidai bisa ga sawaba, Allah ka samu tare da cikin lada. Kuskure, Allah maɗaukakin sarki shi kare mu, shi yahi muna, shi shafe shi daga cikin zukatanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.